Isra'ila ma an ka duba, ai abu biyu take so. A Isra'ila Kubra ta samu ɗaya kuma. Akwai psychological, akwai territorial. Idan ka ce psychological, ma'ana a tunanin ɗan adam Larabawa, Isra'ila ta yi nasara ta barbari tunaninsu. An je musu da tunanin cewa eh, sun yadda Isra'ila, Yahudawa sun fi kowa daraja a duniya. Saboda haka Isra'ila Kubra ta samu psychologically a Gabas ta Tsakiya, ma'ana Isra'ila tana juya akala kowace ƙasa ta Larabawa a Gabas ta Tsakiya. Daga Isra'ila za ta ba da umarni ta juya kowace ƙasa ta Larabawa bisa tattalin arziki, bisa siyasa, bisa abin da ya shafi harkar tsaro, yadda suke so haka ake yi. Kaga psychologically sun sami me? Sun sami Isra'ila Kubra a gaba. Idan zaka tuna, na ce da yaƙi bai ƙare ba. Na faɗa maka yaƙi bai ƙare ba, ban ga ƙarewarsa ba, kuma gashi ya dawo. Kaga daga fara yaƙin nan zuwa yau aƙalla an ɗauki wata 2 da wani abu ana gwabza tsakanin Amurka da Isra'ila a ɓangare ɗaya da kuma ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran a nata ɓangaren. To, yaƙi da ya dawo gaskiya, wannan shi muke kira recrudescence of war, dawowar yaƙi, ɓarkewar yaƙi kuma ma bayan da ya faru. Kamar yadda na faɗa, yaƙi bai ƙare ba, kuma dalilai na cewa yaƙi bai ƙare ba ko a wancan watan da na faɗa haka shine idan dai ana so yaƙi ya ƙare a Gabas ta Tsakiya, to abu ɗaya za a yi shi kuma ɗayan zai shafi ɗayan. Abu biyu ne, amma in aka yi ɗaya zai shafi ɗayan, za a samu zaman lafiya na dindindin.
Mene da me?
Yawwa, abin da za a yaƙi ya tsaya a Gabas ta Tsakiya shine wato a bar Isra'ila ta daina Isra'ila Kubra, ma'ana Isra'ila ta tsaya da buƙatar faɗaɗa daularta ta mamaye ƙasashen Larabawa.
Hakan kuma zai yiwu?
A ai ba zai yiwu ba. In dai ku ba a daina Isra'ili Kubra ba, Isra'ila ba ta haƙura da Isra'ili Kubra ba, to ma'ana gaskiya yaƙi ba zai tsaya a Gabas ta Tsakiya ba. Abin da yake ja rigima a Gabas ta Tsakiya, wato root cause na duk wani rikici a Gabas ta Tsakiya, da Isra'ila da Falasɗina, da Isra'ila da Jordan alal misali, da Isra'ila da Syria, da Isra'ila da Iran, da ma duk wata ƙasar Larabawa, root cause ɗin abin da yake ja duk wannan rigingimin a Gabas ta Tsakiya shine buƙatar Isra'ila na ta yi Isra'ili Kubra, ma'ana Greater Israel. Duk wancan abin da ake taiwa Falasɗina tun daga 1948 har zuwa yau, duk yana cikin buƙatar Isra'ila ta faɗaɗa daularta, ta mamaye ƙasashen Larabawa. Da abin da ya faru 1967 tsakanin Egypt da kuma ita kanta a Isra'ila akan ɗura Sina, da kuma ita Syria shi ma a 1967 akan tsibirin Golan. Duk wannan wato faruwa ce ta buƙatar Isra'ila ta yi mamaya, ta mamaye ƙasashen Larabawa gaba ɗaya, ta mai da ita cikin daular Isra'ila. To in dai Isra'ila bata bar wannan batu ba na Isra'ila Kubra, Greater Israel, to tabbas zaman lafiya fa a Gabas ta Tsakiya haihata haihata ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, sai dai in Mahadi ya zo, wanda dole a bar Isra'ila Kubra din, sannan za a samu zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Kuma sannan zancen yaushe kuma su kuwa ta ƙare saura zamiya, ai sannan duniya ta ƙare kuma. So da haka matuƙar Isra'ila bata bar batun Isra'ila Kubra ba, to ba za a daina rigima da tashin hankali a Gabas ta Tsakiya ba. Ko su ba su bari ba, domin hujjar da suka kawo sun ce Ubangiji ne ya gaya musu. Kansu sun saba yi wa Allah ƙarya, sai Allah ya ce kaza, ya ce kaza. Suna faɗa wa yaquluna ala Allahi kaziba, suna faɗan ƙarya game da Allah. Sun ce Allah ne ya ba su wannan wurare daga kogin Nilu zuwa kogin Fireto, daga Egypt kenan zuwa Iraki, da kuma abin da ya shafi Iran da Jordan da Iraki da Saudi Arabia da Syria da ma wani yanki na ita Turkiya da Cyprus da kuma Egypt. Sun ce Allah ne da ya ba su. A ina suka ce? A Taura. A Taura ina? Genesis, Farawa, Sura ta 15, aya ta 18 zuwa 19, Sun ce Ubangiji yawa Annabi Ibrahim alkawari zai ba 'ya'yansa da jikokinsa duk faɗin waɗannan wuraren da na faɗa, da kogin Nilu zuwa kogin Fireto. Saboda haka su abin da suka ɗauka Isra'ila Kubra addini ne. Shi sa muke cewa wannan yaƙin na addini ne. Mutane sun kasa fahimta, wasu suna ga kaman ko wani abu ne. A na addini, tunda su akan doron Attaura, abinda Attaura su ta faɗa, akan doranta suke yin wannan yaƙi a Gabas ta Tsakiya, da burin mamaye Larabawa su cika alkawarin Allah a tare da su a yadda suka faɗa. Saboda haka wannan yaƙi ne na addini. Saboda haka Isra'ila Kubra shine musabbabin rigima a Gabas ta Tsakiya. Matukar kuma ba su bar wannan ba, ba za a daina faɗa ba. Su ko ba su bari ba, saboda wai aiki ne na addini, aiki ne da Ubangiji ya sa su, alkawari suke so su cika wa Allah. Gashi ma yanzu ta faru, har sojojin Amurka ana zuwa ana hure musu kunne, ana musu huɗuba cewa matuƙar ba su zo sun taimaka an samu Isra'ila Kubra ba, to Annabi Isa ba zai dawo ya ba su ceto ba. Ka gani? So da Yahuda ke ba su fatawa addini, suna yaudarar su. Matukar ba su zo sun haɗu da Isra'ila, Isra'ila ta tsaya inda take ba, an kare Isra'ila, an faɗaɗa daula, to Annabi Isa ba zai dawo ya ba su ceto ba. Sannan kuma matuƙar ba su zo an yi wannan yaƙi, wato ba a samar da Armageddon ba, ma'ana yaƙin ƙarshe na duniya wanda zai kawo zuwan Dujal, zai kawo zuwan Mahadi, zai kawo ƙarshen duniya. So da haka ana ba su wannan fatawa, su zo su haɗu da Isra'ila a zo a yi wannan yaƙi. So da haka Isra'ila ta dage sai an ci gaba da wannan yaƙi, duk da Amurka ta ɗan yi sanyi to da rashin kuɗi, amma Isra'ila ita ta dage saboda addini take wa, ita faɗan addini ne. Saboda haka ta dage sai an ci gaba da wannan yaƙin. Ita kuma Amurka dole ta zo ta ci gaba da biyewa Isra'ila. Saboda me? Saboda Isra'ila, Yahudawan Amurka da Yahudawan Isra'ila su ne iyayen gidan a Amurka, su ne iyayen gidan duk wani shugaba a Amurka. Saboda haka dole Amurka ta dawo ta ci gaba da yin wannan yaƙi a Gabas ta Tsakiya. Amma fa ba ta da kuɗi. Ita tana son yaƙin ya ƙare saboda ba ta da kuɗi, amma kuma Isra'ila ta nuna lalle sai an ci gaba. Saboda haka dole Amurka ta ci gaba. Duk abin da Isra'ila take so sai fa Amurka ta yi mata. Saboda me? Saboda ƙarfin Yahudu a Amurka da kuma ƙarfin tasirin Isra'ila da dangantakarta da Amurka. Saboda haka dole Amurka ta ci gaba da yin wannan rigima. To kuma gashi ba kuɗi. To yanzu kuɗin a ina za a samu a ci gaba da yaƙin? Su ma Isra'ilan ba kuɗi, ba kuɗi sai aƙida. To ina za a samu kuɗin? Larabawa. Larabawa ne za su biya. Ƙasashen Larabawa, Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Oman, United Arab Emirates da sauran ƙasashen Larabawa, dole su za su biya wannan kuɗi na wannan yaƙi a ci gaba da fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Kuma yanzu gashi nan an dawo ɗin ana fafatawa, an dawo ana fafatawa. Domin me? Domin yanzu abin da ake faɗa, Iran sun kai hari United Arab Emirates, Dubai. Iran sun kai hari Qatar, wuraren da ya shafi gas da mai na waɗannan ƙasashe. Saboda me? Saboda abin da Amurka ta dawo ta ne wa Iran a ina? A zirin Hormuz. Amurka ta dawo zirin Hormuz, sun dawo da kai hari a zirin Hormuz, sun harbi jiragen ruwa wajen guda bakwai na Iran. Amurka ta harbe su, su ma Iran sun rama, sun mai da martani nan da nan. Akwai jiragen Amurka manya guda uku, akwai wani babba ma da ta nutsar da shi, wani farin jirgin ruwa ƙato na Amurka. Iran ta harbo torpedo. Wani torpedo wani irin missile ne na ruwa da yake biyo cikin ruwa a guje, torpedo. Sai da ya zo tsakiya inda jirgin yake kawai ya ɗaga shi, ya tarwatsa shi. Sannan an ci gaba da fafatawa. Iran ta kai wa jiragen Amurka su ma da suke a wato kusa da zirin Hormuz da kuma Arabian Sea muggan har-hare ta ruwa. So da haka yaƙi ya dawo ta ruwa. Zirin Hormuz yanzu ya dawo zirin Kurmus. Hari ake ta kaiwa tsakanin Amurka da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Su a Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC, sun dage da muggan makamai, suna kora, suna tura Amurka baya. Don Amurka ta yi blocking ne a Arabian Sea cewa duk jirgin da zai shiga sai ya biya su kuɗi, kuma ba zai biya Iran ba. To yanzu Iran sun samu dama, sun tunkuɗa wato naval force, ma'ana sojojin ruwa na Amurka, can gefe daga zirin Hormuz, sun tafi can Arabian Sea, kuma sun bi can ma suna fafata musu, suna kai musu hari. So da haka Yaƙi ya koma kan ruwa yanzu, kuma a mai ba zai siyu ba cikin sauƙi a Gabas ta Tsakiya. Akwai yiwuwar za a iya sake rufe zirin Hormuz matuƙar aka ci gaba da kai hare-hare tsakanin ita Amurka da kuma Iran a wannan yanki na a Persian Gulf da kuma zirin Hormuz. So da haka gaskiya ta fara rincaɓewa, yaƙi ya dawo. Kuma Amurka ta je ƙasashen Laraba wannan, especially ma Qatar da United Arab Emirates da Baghdad, Iraki kenan, sun sake zuwa, da Jordan, sun sake zuwa suna jibge makamai da kuma wato na'urori da reda-reda na leƙen asiri ga Iran. Bases ɗin da aka ba rusa, ma'ana sansanin Amurka da Iran ta rusa, yanzu Laraba sun sake dawo da su, sun sake bawa Amurka dama. Amurka tana kawo makamai miyagu, tana da jibgewa a Gabas ta Tsakiya. Saboda kaga wannan yana nuna maka yaƙi fa ɗamara ake sake. Amurka tana sake yin ɗamara a sansanoninta da aka rusa a Gabas ta Tsakiya. Ma'ana za ta ci gaba da kai hari Iran kenan, za ta ci gaba da kai hari Iran. Su kuma Iran fa ba su yadda ba. Kuma yanzu gaskiya yaƙin da za a ci gaba da yi zai canja da irin na da, ba irin na da ba ne. Domin me? Domin yanzu makamai za a yi amfani da su na zamani waɗanda suka fi na da da aka yi amfani da su. Za a yi amfani da makamai, ba fata ake ba gaskiya, mugayen makamai, makamai na zamani, ma'ana makamai da ake kira sophisticated, masu wato ƙarfi da kuma wato fasaha ta zamani a jikinsu, waɗanda nan da nan za su iya kawo wato haɗari, masu haɗari ne, nan da nan za su iya kawo rusau ko kuma za su iya halaka mutane da gine-gine da infrastructure. Saboda haka gaskiya wannan salon yaƙin da ya dawo, a shi kansa Trump yana cewa wai ai wancan yaƙin da aka yi wai mini war ne, wai ƙaramin yaki ne, wai yanzu za a yi yaki. Ka san dai duk da kuri da propaganda, amma dai ni ina hangen idan yaƙin ya tafasa ya bararraka irin na da, to gaskiya makaman da za a amfani da su a wannan karan ba irin waɗancan ba ne. Allah ya kiyaye. Saboda haka kuma Iran kullum suna yin ɗamara, kuma Iran ba za su fasa shirin ƙera makamin nukiliya ba, ba kuma za su fasa shirin makamai masu dogon zango ba. Wannan shirin duk duniya ba wanda ya hana su, tunda ita ma Isra'ila ba za ta daina ikirarin Isra'ila Kubra ba. In ku ana son a zauna lafiya, Isra'ila ta bar tsarin Isra'ila Kubra, ita ma Iran sai ta bar shirin makamin nukiliya. Matukar Isra'ila ko ba ta bar tsarin Isra'ila Kubra ba, Iran ita ma ba ta taɓa barin shirin makamin nukiliya ba. Me yasa wai Amurka da Isra'ila suke tsoron Iran ta mallaki makamin nukiliya? Ai saboda Iran idan ta mallaki makamin nukiliya, ita ce kadai za ta ja tunga ta hana yin Isra'ila Kubra a Gabas ta Tsakiya. Don me? Saboda ita Isra'ila tana da makaman nukiliya guda 90 a Saharar Negev, Dimona. To idan ta ga Larabawa tana yin Isra'ila Kubra, suna nema su bata matsala, sai ta suna musu nukiliya. Tana shuna musu makaman nukiliya, shikenan, kowa saranda zai ta ci gaba. Amma idan Iran tana da makaman nukiliya fa, in an je an shuna mata, ita ma ta shuna Isra'ila, kaga an cancaras. To shine abin da Isra'ila ba ta so. Da haka ta matsa lallai a hana Iran kera makamin nukiliya. Wai Iran barazana ce ga zaman lafiya da kuma ci gaba na Gabas ta Tsakiya. Inda ta mallaki nukiliya, ta zama barazana ga Gabas ta Tsakiya da kuma zaman lafiyarta da kuma ci gaba. Da haka take matsawa a Iran lamba ta hanyar Amurka da ma ƙasashen duniya a hana Iran kera makamin nukiliya. Ita kuma Iran ta gane idan ta bar tsarin kera makamin nukiliya, to fa ta shiga uku a gun Isra'ila. Yanda Isra'ila take wa Larabawa ta mai da su tuwon tishe, to ita ma fa haka za a yi mata. Kuma da ƙarshe a zo yadda ake ɗiban man Larabawa bagas, su ma haka za a zo a dinga ɗiban man su bagas, kuma a yi musu mulkin mallaka, kuma a rusa tsarin su na jamhuriyar musulunci, kuma a kawo musu al'adu irin na Turawan Yamma, a lalata ƙasar, a koma Iran irin ta da kafin 1979. So da haka Iran ta yadda. Kaga kenan in Iran suka yadda suka ƙi tsarin nukiliya, to wancan abun na revolution, juyin juya hali da Ayatollah Khomeini ya kafa tun 1979 zai rushe, tsarin zai rushe. Kaga sun rusa abin da Ayatollah ya kafa kenan. Shi yasa Iran ta yadda lallai ta tsaya tsayin daka, za ta ci gaba da enrichment na uranium, ta ci gaba da enrichment na uranium har ya kai matakin da za ta dinga kera makaman nukiliya da nuclear bombs. Saboda me? Saboda tsaro ga Farmaki da kuma barazanar Isra'ila da ma Amurka a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka Iran tana yin wannan shiri ne don ta ba kanta tsaro kuma ta ba Gabas ta Tsakiya tsaro, shirin makamin nukiliya da kuma yin nukiliya bam. Saboda haka Iran ta yi daidai, kuma wannan policy ɗin, wannan tsarin na Iran, Iran ba ta ja da baya ba, Iran ba ta dina ba, matuƙar Isra'ila za ta ci gaba da tsarin a Isra'ili Kubra, kuma Amerika tana goyon bayanta. To wannan ya faru. Ita Isra'ila ma an ka duba, ai abu biyu take so a Isra'ili Kubra, ta samu ɗaya kuma. Akwai psychological, akwai territorial. Idan ka ce psychological, ma'ana a tunanin ɗan adam Larabawa, Isra'ila ta yi nasara ta barbari tunaninsu, an je musu da tunanin cewa eh, sun yadda Isra'ila, Yahudawa sun fi kowa daraja a duniya. Saboda haka Isra'ila Kubra ta samu psychologically a Gabas ta Tsakiya, ma'ana Isra'ila tana juya akala kowace ƙasa ta Larabawa a Gabas ta Tsakiya. Daga Isra'ila za ta ba da umarni ta juya kowace ƙasa ta Larabawa bisa tattalin arziki, bisa siyasa, bisa abin da ya shafi harkar tsaro, yadda suke so haka ake yi. Kaga psychologically sun sami me? Sun sami Isra'ila Kubra a Gabas ta Tsakiya.
AMC Hausa, hasken al'umma.